السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Laraba 29 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Makka komawa garin Madina, wanda ya daidai 18 ga wata na uku shekara ta 2026 a miladi. Tafiyar mati Alƙur'ani mai girma, muna cikin suratu Yusuf alaihi salam. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 92, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin ganawa ta ƙarshe tsakanin ‘yan uwan Annabi Yusuf da shi, wanda ya bayyana musu ƙarara yanzu sun gane wannan sarkin ashe Yusuf ne. Kuma daga baya sun nema akan ya yafe musu, yi kuskure, ya gwada musu mai la tasriba alaikum, magana ta ƙare, Allah zai gafarta muku. Yanzu za su koma gida su kai wa babansa albishir akan abin da zai faranta mishi rai. Yanzu za mu tashi kan aya ta 93, mu ji me zai kasance bayan sun koma gida. Malamin Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Yusuf sai ya aika ‘yan uwan ya ce, "Idhabu bi kamisi hada, ku tafi da wannan rigar tawa, in kun jefa alquhu ala waji abi, ku jefa ta akan fuskar mahaifina, insha Allah ya ati basira, ganin shi zai dawo mishi." To wannan ma na cikin mu'jiza ta mai ta Annabi Yusuf alaihi salam, cewar daga zuwan rigar ta sanadiyar samun ido. Ya ce ya ti basiran, in kun je in ya warke, to wa tuni bi ahlikum ajma'in, ku zo min daga baki ɗaya da danginmu, fami ga baki ɗaya, ku zo ga baki ɗaya. Kawai Allah ta walan ma fasalatul iru. To kaji, yayin da wannan ayarin ya bar garin Masar ya baro gida, kawai baban sai ya ji alamun jikin shi yana gaya mashi wani abu. Kala ta yi abu inni la ajidu riha Yusuf. Malamai suka ce irin mu'jiza da Allah bawa Annabi Suleiman ne da aka ɗauko gadon Balkisu kafin kiftawar ido, shi kuma daga motsawan kawai ya fara jin me kamshin Annabi Yusuf. Sai amma duk da haka, saboda ya san yara, yanzu yana bayyanawa Hallo ya buɗe ta kowa wai a ya ba da uzurin ma wata da sake mishi magana. Cewa laula an tufannidu, dan kar ku jingina mu susu cewa kar ku cewa kan wa bayani ya saki rezu abu da shekara ka ce yanzu kamshi kake ji. Wai a ya musu wannan uzurin wa, amma kalu ta suka yi tallahi mun rantse da Allah innaka lafi dalalikal Kadi kana kan wancan kuskuren naka da na da ne yawan san Yusuf, wannan rikicewa dai ta da ne tana nan akan waya ce musu in ba dan kada ku je ku mun kaza ba, amma a ya ka uzurin ma sai da suka yi gamshi.
قديم.
Shi kuma da matan can bai na gaya masu in wa ala billahi ba la kuma ku da kan kun san wannan annabi ne kenan bai ma kamata ba dan yayi haka. Haka aka yi falan ma an sha albashiru, yayin da tawaga ta zo mai kawo albishir, Allah Allah yake ware zuwa gida, yana zuwa ma kawai alqahu ala wajihi, kawai sai ya jefa rigar mai akan fiskar shi. Kawai ana jefa Allah sai ka fa bai ka ba summa. Ba maganin asibiti ba ne, barantana ce ka ɗasa sahi da rana da marece. A ita wannan sha yanzu ne biya yanzu. Jefa rigan kawai buɗe wani ne Allah ta far sai ka fa'un. Rigar tana hawan huskan kawai fartar da Basira kawai kuma hawa da gani.
basira.
Kala sai ce ai ku yare da daman na gaya muku in na huɗu ta kuke kaza kaza da ku ba ku san ba. Sai maimaita ce kala alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamu. Dama ai tun can baya gaya muku nake, ni na san wani abu daga Allah wanda ku ba ku da me ba ku da sani. Kalu kuma yanzu ka ce ya abana, ya mahaifinmu, istaghfir lana zunubana, ka gafarta mana zunubanmu mu da kanmu, inna kunna khati'in, tabbas mun san mun yi kuskure, mu mun san mun yi kuskure. Kala sai ta saufa astaghfir lakum rabbi, insha Allah nan kusa zan nema ku gafara a wajen Ubangijinku, innahu huwal ghafuru, domin shi lalle shine mai gafara, rahim mai jin kai. Yan shi kenan mahaifi yaƙinin shi da Allah ya tabbata. Dama shi ya san a koyaushe, dama ya ce asa Allah an yati bi jami'a, dama ya san kawai za a dawo, yana kyautata zato ga Ubangiji Allah zai maido musu. Yanzu kuma abu ya tabbata, za a tattara kaya a bar ƙasar Sham a koma ƙasar Misra. Za su bar ƙasar Palestine da su da dangi gabaki ɗaya a ƙaura a koma ƙasar Misra. Malam mai Allah ya ce a gaba.
لما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Allah ya ce falamma dakhalu ala Yusuf, yayin da suka shiga wajen Annabi Yusuf alaihi salam, awa ilaihi abawai. Ai a can yayi awa ilaihi akahu, yanzu kuma sama za a yi. Sai ya kusanto da mahaifan shi, wa qala, ya gaya musu kalma ta kwanciyar hankali ta udkhulu Misra insha Allahu aminin, ku shiga garin Misra in Allah kuna amintattu. A lokacin ne Allah ta warafa abawai ala arshi, sai ya dora mahaifan nashi akan gadon mulkin nashi, kan kujerar mulkin ya dora uwayen.
A lokacin su kuma jin daɗi, wa kharru lahu Sujada, sai suka zube suka yi gaisuwar ban girma.
sujjada.
To a lokacin ne ashe sai ya gano wancan mawarkin ga ranar shi da ya ce inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa qamara ra'aytu mudimi sajidi. To yanzu sai Yusuf ya tabbata da wancan mawarkin. Wa qala, ya ce ya abati, ya mahaifina, hadha ta'awilu ru'yaya, wannan shine fassarar wancan mawarkin nawa min qablu da na yi a can ina yarinta. Qad ja'ala rabbi Haqa, Ubangiji na ya tabbatar da shi ya kuma mai Gaskiya.
haqqa. gaskiya.
Kuma sai ware zakkaru ni'imomin da Allah ne shi, sai ya ce wa qad ahsana bi, tabbas Allah ya kyautata mini, idh akhrajani min as-sijni, tun da ya fitar da daga ina?
Gidan kasu.
Yan uwa, ku da karamci na Annabi Yusuf. Ai kayan a hudda shi daga gidan kaso, ai daga rijiya aka hudda shi. To amma baya so ya ɗauko wannan maganar, saboda ƴan uwan ya ce la tasriba alaikum lam. In ya ɗauko maganar rijiyar, kamar ya tuna musu ne laihin ne, sai man ce ki wadin wancan. Kaga karamci, ai daga rijiya aka wara hude shi, sai ya ɓoye wacce, tun da yanzu in an ce an wuce to bai kamata ba ka juye ne baya. Sai ya ƙi man tuna musu ne, tun da za su ji a ransu kawai eh ba su ji daɗi ba.
bai mance
Sai ya manta da wannan, sai ya ce mai idh akhrajani min as-sijn, daga nima da ya mini ya fitar da daga gidan kaso, kuma gashi nima ta gaba, waje abikum min al-badwi, Allah ya ɗauko ku da karkara daga can Palestine, ya zo da ku garin Misra, min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baini ikhwati, bayan shaytan yayi ƙoƙari. Kaga har yanzu dai yana so ya kwantar su da hankali su gane matsalar ba ta su bace, kawai shaytan ne shiga tsakanin. Kaga bai ce ba bayan ƴan uwana sun zo su kulla min kaza, sai ya jingina wa mai shaidan cewa bayan shaidan ya yi ƙoƙarin ya ga ya kulla wani abu tsakanina da me da ƴan uwana. Haka ake so kawai in ka yayi, kar ka tuna baya. In wani zance ma zai ka a irin wannan, yi ƙoƙari kai kwana kan shi mutumin ya gane kamar kana riƙe da wannan mai abin a rai. Sai ta inna rabbi latifun lima yasha, Allah mai tausaya daga abin da ya ga dama. Innahu huwal alim, lalle Allah shi masani ne, alhakimu mai hikima. Sai ya ci gaba da tuna ni'imomin da Allah mishi, ta rabbi, ya Ubangiji na, kad ataitani min mulki, sai ya sa min, Allah ka bani wani kaso na mulki dan ba duka baka bashi. Sai ya sa min tabi'idiyya kenan, Allah ka bani wani yanki daga cikin me mulki, kuma wa allamtani min ta'wil ahadith, kuma Allah ka sanar da ni fassarar mawalki. Kai ne fadirar samawati wal ard, kai ne makagin samai da kasai. Anta wali fi dunya, Allah kai ne majibincin al'amari na a duniya, wal akhirah, haka nan a lahira. Sai adda ya ce tawaffani musliman, Allah ka mishi na ina musulmi, kuma wa alhiqni bis salihin, Allah ka sadar da ni me zuwa ga bayin Allah na gari in na mutu. Wannan shine ƙarshen kissar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda mun ce kissar ce tana daidai da kissar Annabi Musa alaihi salam. Malamai suka ce kowannensu daga ciki tarihin nashi ya kasance a ƙasar Misra ne. Annabi Musa ma a Masar ne, Annabi Yusuf ma a Masar ne. Kuma dukkaninsu mafaƙodai ne, kowa ɓacewa ce. Kowanne an je wasu da shi ne, kowanne je wasu da shi aka yi, sai dai ɗaya a cikin rijiya, ɗaya kuma a cikin ruwa. Shi Annabi Yusuf alaihi salam an jefa shi a ina? A cikin rijiya, a hannun wa? Hannun maƙiyan shi. Allah ta mai wa alquhu fi alquhu. Shi kuma Annabi Musa an jefa shi ne fil yamma, amma a hannun mai muhibbati, uwar shi. Shi Yusuf maƙiya ne suka jefa shi. Shi kuma Annabi Musa a'a, mai son shi ce, uwar shi ce ɗibe. Amma malamai suka cika ne kira fazin su can aka yi mai wa alquhu, ita kuma fa alqihi, suka ce daga lafazin ma ka san akwai mai akwai tausasawa. Shi wancan fa alquhu kana jinta Zaka ji a cikin kalmar akwai nau'i na hikidu, kawai ku jefa shi sai ka ji babu akwai nau'i na me. Amma na tawa fa alqihi, zaka ji akwai nau'i na me, na tausasawa. Me yasa malamai suka ce shi wancan na farko tadbirul bashar ne, kullawan mutunci. Ta biyun wa tsarin Ubangiji ne.
Gaskiya.
Na biyun shine tsara mata ke zaki je wasu. Can kuma su ne suka tsarawa kansu suka jefa shi. Dukansu da Annabi Yusuf da Annabi Musa, kowa da aka jefa shi ya samu kanshi a ina? A ƙasar gidan sarauta. Kowanne daga cikinsu, kowanne gidan sarauta. Amma shi Annabi Musa uwar shi ta yi baƙin ciki, hakanan shi ma Yusuf baban shi ya yi mai baƙin ciki. Amma sai dai gidan sarautar da Annabi Musa ya zamna, wa ya kai shi? Wa ya nema mishi guri? Matar mai gidan. Ai matar firtin ta ce mene? La taqtuluhu asa. Kenan shi Annabi Musa zaman shi a gidan sarauta, a'a, matar mai gidan ita ne ma da me ya taso a gidan. Amma inda Annabi Yusuf kuma ya rayu, a'a, mai gidan shine ya nema a zama da ya kashi ta gashi nan ki akrimi mata asa an ya fara aure take zama mai Walada.
Walada.
Kaga can ita ta nema ya zama. To daga nan suke cewa ko ba kwanta ka je ka, in dai kai na ɓangaren mace ne, to kana samun aminci sama da ɓangaren namiji ne. In ta san ɗan uwanta ne, ka samu me Karamci da ke tunani.
Karamci.
Kaga Annabi Yusuf ita ta ce a wannan a bar mana shi zai taso, ya samu kulawa, take ba shi rigar kariya. Amma shi can ta san ba bakonta ba ne, shi yasa ma take ganin a janabinta ne take nema mai ta yi wani aiki da shi. A inda Annabi Musa ya taso, ita matar mai gidan ita ce mastarkin amana ke shi, sai kirkin kwanciyar hankalin shi. Amma gidan da Yusuf ya tarayu, ita matar mai gidan ita ce sababin shiga shi kangi. Kuma kowanne Ƙur'ani ya ba mu labarin yayin da yake cikin mai ƙarhin shi, kowanne da sigar ta dace. Da ya zo ta bisa ta waɗanma balaga ashuddahu ataina hukuman wa ilma wa kadhalika najzil muslimin. Da ya je cikin ƙarhin shi, Allah ce mun bashi ne hukuman, annabta da mai da ilimi. Annabi Musa ta walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu maza hukuman, shi ma wa kazalika najzil. Kowanne da ya cikar ƙarhin shi a gidan sarautar Allah ba shi annabta da ilimi. Malamai suka ce da Allah ya tashi ba mu labarin damuwa tawa ta uwar Annabi Musa, Allah ta wa asbaha fu'adu ummu Musa, ummu Musa maza ba ta tuna komai sai ɗanta. Ta manta ita kawai tashi hankalin ta me Ɗanta ne.
Ɗanta.
Da ya tashi ba mu labarin baban Annabi Yusuf ta ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu.
Aina.
Kowanne Allah ka mana irin damuwar da
Ta shiga.
Kuma ka leƙa can gurin shi Annabi Yusuf, suwa suka jefar da shi? ‘Yan uwa da suke son yi nisa da su. Amma Annabi Musa ‘yan uwar shi take neman ta bido shi gida. Su mazaje ne masu yawa, suka ga ya tsare musu gida, ita kuma ɗaya ɗaya ne ‘yan uwar shi take zuwa binciken ta nemo mai ta nemo ɗan uwan shi. Allah da ya tashi ba mu labari, ita ‘yar uwan Annabi Musa ita je neman shi, ta menene? Allah ta wa qalat li ukhtihi Qussihi.
Qussihi.
Amma shi kuma Annabi Yusuf wa suwa suka je neman shi? Kaga can uwa ta ce je ki nemo dan uwanki. Shi kuma Annabi Yusuf ta ya bani zahabu fatasasu Min Yusuf. Da Allah ta shi kawo farkon kowa ya huta. Shi Annabi Musa, Allah da ya niyyar mahaifiyar ta samu farin ciki cewa haramna alaihin, kaga sababin. Baya kama nonon kowa, baya shan komai sai ne. Kaga wannan bidaya ce ta bi ta samu farin ciki ɗanta ga ɗanta. Shi kuma bidayar farin cikin baban Annabi Yusuf yanzu mun gan shi yana fitowa ma ta mika menene cewa a'lam min Allah ma la ta'lamun. Kuma malamai suka ce ubangijin talikai shi yawa mai Annabi Yusuf bishara da cewa mai annabi baba annabi ya kure mai cewar gashi Allah zai maida mashi mai zai maida mashi dan shi da ya ce wa a'lam min Allah ma la ta'lamun, alƙawarin da Allah ya cika musu shi aka bar shi wa a'lam min Allah ma la ta'lamun. Allah ya ce ya san da shi zai maida mashi dan shi. Ita kuma Allah ta inna radu ilayki, ita kai tsaye a gaya mata za a maido miki shi tunda shi Allah ne ce ayi ne ajiwa. Shi kuma annabi Yaqub Allah ya sanar da shi cewar me akwai wani abu da zai kasance me a gaba. Ko mun ce kowa ya taso a gidan sarauta. Da suka taso kowanne shi Annabi Musa aka yi baran-baran da ya girba, tunda ya kashe musu ɗa sai suka yi suka kore shi ya bar garin. Shi kuma Annabi Yusuf a'a, shi kuma da ya taso mata suka innaka al-yawma ladaina makinun amin. Kenan malamai suka ce abin da zaka leƙa tsakanin kisa da guda biyu, shi Annabi Musa Allah ya mishi haka ne inda zai taso a gidan Fir'auna bai huta ba, ya je wannan ɗan yawon buɗe idan ya je ƙasar Madiyana, to da a iya samun matsala. Sai Allah ya ce bari a samu matsala ka bar gidan, komai sai an yi sababi. Shi yasa ya bar me. Shi kuma Annabi Yusuf a'a, wahala ya shayo tun daga ƙasa, an mishi ibtila'i, an mishi ƙazafi. Allah ce a'a, kai kuma bari gurin su san kimar ka, tunda shi mutunci aka so a zubda mishi. To in Allah sa suka bata ta za ta yi ai dama wannan abun ma kamar da akwai hannun shi a ciki. Sai Allah ya bashi amsuwa dan a manta da wancan shirin da aka mishi. Shi kuma Annabi Musa Allah ce a in ka bar gidan za ta yi kyau, tunda kai matar ce ta ɗare maka gindi. To amma ita ma roƙon Allah take, Allah raba ta da ni da sharrin shi. To in kana so da'awar ta yi dole sai ka bar me, sai ka bar gida. Kenan a ƙarshe take na gaya mana ƙarshen nasara dai mene ne? Haƙuri ne. Ƙarshen nasara haƙuri ne. Kuma yana so ga maka ba yadda za a yi Allah ka zama wani abu kai mai ibtila'i bai same ka ba, babu ne. Kaga duka in ka leƙa silsila za ka samu kowanne mahaifan sun shiga mai cikin damuwa. To wannan shine ƙarshen kissa ta Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan abin da malamai suka ciro, in ba kuma ce ba da muka zo can farkon kissan, wasu suka ce abin da yasa Annabi Yusuf baban shi ya san shi saboda mahaifiyar shi ta yi ta rasu. Amma malamai suka ce ƙarshen ayan tana nuna cewa ba su rasu ba, tunda a nan cewa mene warafa abawaihi, kaga babu dalilin tabbatar mai da rasuwar ta. Anan ya ce mai abawaihi, kenan uwan da baban yake nufi. Wa in kana wasu ce a sai ta yi ma kishiyar mamar ma mene ce matsayin wajen, amma dalilin rasuwar nasi bai kawo ba. Amma a zahirin ayar kamar nan ya bayyana da mahaifiyar da mahaifin ne gabaki ɗaya Annabi Yusuf ya yi ya gansu dan mawarkin ya yi ya tabbata. Wannan shine ƙarshen kisa ta Annabi Yusuf. Sannan Allah kuma zai riye mana ƙarshe ƙarshen ta dan ya gaya wa annabi duk ƙarshen kissa. Allah sai ya ka annabi cewa mun baka labarin ne dan mutanen ka su san cewar wahayi muka maka, tunda baka yi ba zamani da shi kuma ka ba da labarin kenan inda suna da hankali sun san me aka yi gaya maka kai. Malamin Allah ya ce
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah madaukakin sarki ce zalika, wannan labarin na Annabi Yusuf da gaya maka, min an ba'il gaibi ne, ai boyayyen labari ne, nuhi ilai, da muke wahayin shi zuwa gare ka, wa ma kunta ladayhim, ai ya kai Muhammad baka tare da su, iz ajma'u amrahum, yayin da sun kulla al'amarin su na me su jefa Yusuf cikin rijiya, ko kuma yayin da sun kullawa Annabi Yusuf sharri me a gidan me gidan sarauta, wa hum yamkurun, lokacin da suke kulla makirci. Kenan Allah ya gaya mana duk lokacin da Allah ya ba Annabi Muhammad labarin kissa, to sai ya biyo mishi da irin wannan abin. Da ya kawo mishi labarin kisar Annabi Nuhu, cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Da ya kawo mishi kisar Annabi Musa alaihi salam, cewa ma kunta bi janibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min al-shahidin. Da ya zo kadiyar Maryam, ta zalika min anba'il ghaib nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu maza Maryam wa ma kunta ladayhim idh yahtasim.
Maryam.
Kenan wannan zai tabbatarwa da mutanen ka cewar labarin gaibi ne muka baka. Za a san cewar kai annabin Annabin Allah ne.
Allah.
Sai Allah cewa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minin. Wata ruwa an ce su suka nema annabi ba su labarin Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Yusuf, kuma ya ba su, kuma suka ce ba su yarda ba. Sai Allah ce share da su, wa ma aksarun nasi bi mu'minina walau harasta. Ko ka yadda za ka yi, ba da za a yi mafi yawa mutane su yi imani. Kai dai ka ba labarin, wanda ya imani ya yarda da shi, wanda bai ba kuma matsalar shi ce. Sai Allah ce wa ma tasalum alai min ajr, da ka ba su labarin baka ce ba su baka wani abin duniya, baka buƙatar su baka lada. In huwa illa dhikrun lil alamin, wannan Qur'anin tunatarwa ne ga talikai. Allah ce wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha. Allah ce ayoyi nawa wanda ya kai su sa su yi imani. Wannan ayoyin fi samawati ne da na sammai, wal ardi na kasai, yamurruna alaiha, suna gitta ta wajenta. Ga rana nan, ga wata nan, ga kaza nan, su da kan suna bi ta gurin abin, amma wa an Allah ta wa ma'ana sai su kau da kai kamar ba su da ta matsayin aya. Sai Allah ya ce wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ta yawan su ba sa imani da Allah sai suna ɗan gamawa da 'yan shirka shirka. Wanda malamai suka ce babban abin da ake nufi ana gurin ita ce shirkul asgar, riya. Za ga mutum ya yi imani da Allah, ya yi kaza, amma za ga tana bata ayyukan. San a gani ko san a sani. Allah ce diya suna imani amma sai sun gama da me? Da ɗan bulbuli bulbulin me?
Shirka.
Shirka. Allah kare mu da shirka ya Allah. Shi ne Allah ce za a fi aminu, yanzu wai su sun samu lamani ne, sun samu garanti, suna ganin suna da tabbas ne an ta'atiyahum ghashiyatun min azabillah, wai cewar wata azaba daga Allah ba za ta zo ba ta lulluɓe su.
A ba su da tabbas. Aw ta'tiyahum sa'a bagtatan, ko kuma ba su kankance ba Allah zai kawo musu kiyama kai tsaye, wa hum la yash'urun, ba tare sun sani ba. Sai Allah ce kul ga ya musu ce hazihi sabili, wannan shine tafarki na musulunci, shine tafarki na. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga bin addinin Allah, ina kiran ne ala basiratin, akan hujja da dalili, ana wa man ittaba'ani, ni da wanda ya bi ni, wa subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni ban kasance ba cikin masu wa Allah shirka. Malamin Allah ya ce:
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko ba gabaninka illa rijalan. In kaga mun aiko sai mazaje, ba taɓa yin annabiya mace, kuma su ma sai min ahli qura, sai yan birni Allah yake aikowa. Allah ya ce maka menene? Kuma su ma nuhi ilayhim, sai mun yi wahayi zuwa gare su. Sai Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, annabi wai su wannan mushrikan zamaninka me zai hana su yi tahiye-tahiye a doron ƙasa? Fa yanzuru, wai dan su kai fa kana aqibatul ladina min qablihim, wai yaya ƙarshen lalatattu na gabanin su ya kasance. Su yi tambayi labarin Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Lutu. Allah ta wala darul akhirati khairun, Allah ce gidan lahira shi fi alkhairi ga suwa? Lil ladina taqaw, ga waɗanda suka ji tsoron Allah. Afala taqilun, Allah ce yanzu ba kwa hankalta? Sai Allah ce hatta izastai asar rusul, har sai da manzannin sun ɗebe ƙauna. Wa zannu annahum qad kudibu, suke zaton akwai qad kudibu da qad kuzibu. Kenan ya zo bi takhfif kuma ya zo bi tashdid. Bi tashdid hatta kai suna ganin yanzu an ƙaryata su. Qad kuzibu bi ma'ana me? Kenan yanzu suna ganin cewa me an ƙaryatar da su. Amma wa zannu annahum qad kuzibu, wasu suka ce a damir yana koma kan su suwa mushrikan, wai suke ganin yanzu abin da suka faɗi ƙarya ce. Akwai a maka ƙarya, akwai kai ƙarya. Kenan manzannin in muka ɗauke qad kuzibu, suna ganin yanzu duk abin da suka faɗi ma ƙaryata su. Ko kuma ka ɗauki qad kuzibu, a wai yanzu su wa'ancan mutanen suna ganin ƙarya ce manzannin me suke musu. Su manzannin suna ganin an ƙaryata su. Akwai a ƙaryata ka, akwai kuma a maka me, a maka ƙarya. Kenan a kowannan wasu me da kamar jumla ta cire ne daga hatta izai ta asar rusulu, zance ya ƙare. Wa zannu anna makar kuzibu, nan suke ganin maganar mene ce su mushrikan ce, suna ganin kawai ƙarya ce manzannin me suka musu. Amma malamai suka ce a'a, tunda babu wauce ta adafi, kenan a ɗauke ta akan me duka mutane. Manzannin ne suke me zaton cewar a yanzu duk abin da suka faɗi an ƙi kama su da gaskiya. To a lokacin da sun ɗebe ƙauna, Allah ce a lokacin ne ja'ahum nasruna, sai nasarar mu ta zo. Fa nujiya man nasha, Allah ce sai mu kuɓutar da wanda muka so. Wala yuraddu ba'suna an qawmil mujrimin, mu ba wanda ya sai tunkuɗe azabar mu in ta tunkari me Lalatattu. Sai Allah ce laqad kana fi qasasihim ibra. Tabbas ya kasance a cikin labarin su susuwa magabata manzanni, ko ka ɗauki manzannin da mai da mutanensu, ƙissar Adawa, ƙissar Samudawa, ƙissar mutanen Annabi Nuhu. Allah ce akwai ibratun, akwai abin ɗauka, akwai abin lura, amma li ulil albab, wannan sai ga mabuta mai hankali. Allah ce wannan alƙur'anin ma kana hadithan, ba irin zancen da ake kirkirwa ba ne, walakin shi tasdiqan ladhi bayna yadayhi ne, ya zo ne dai ya gaskatar da tafan da suke gabace shi. At-Taura ta zo kafin shi, Injila ta zo gaba, to shi ma ya zo ne. Kuma wa tafsila kulli shay, ya zo dan ya bayyana maka komai, ya maka dalla dalla, ya bayyana maka haram, ya bayyana maka halal, ya bayyana maka aikin da zaka ga samu lada, ga wanda in kai zini za a baka. Wa hudan, Qur'ani shiriwa ne, wa rahmatan, Qur'ani jin kai ne, liqaumin yu'minun, amma ga mutanen da suka yi imani. Wannan shine ƙarshen suratu Yusuf alaihi salam. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tare a cikin ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka ka mashi ayyukan da muka yi. Allah ka ɗauka mu duniya da lahira. Allah, azumin da muka yi ta yi, da sallolin da muka yi, da karatun da muka yi, Allah ka sa gobe kiyama in mun ji ya samu shiga. Allah kar da ayyukan da muke yi, ka ɗauka mu duniya da lahira. Allah ka nuna mana hanyar gaskiya, ka ba mu damar binta, ka nuna mana hanyar ƙarya, ka ba mu damar guje mata. Allah muna roƙonka, ya Allah, dukkan damuwar mu Allah ka yaye mana. Ya Allah, ga ma a ƙarshen zama na watan Ramadan, Allah kar ka sa wannan shine zaman mu na ƙarshe a wannan wata. Allah muna roƙonka ka sa shekaru masu yawa ya zamanto Ramadan a nan zai ka isko mu yana tafiya, muna ɗora mashi kaya yana kai mana gaban Ubangiji. Kuma Allah ka sa kayan da za mu ɗora mashi ya zamanto kaya ne mai nauyi. Ya Allah ka yaye mana damuwar mu, ka ɗauka mu duniya da lahira, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka, ya Allah gafarta wa mahaifanmu. Allah ka kai haske cikin kabarinsu ya Allah. Ya Allah, waɗanda suke kan rayuwa, Allah ka gyara zamaninsu. Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ka tattale baka tattale bayan mu. Allah muna roƙonka ka sa Alƙur'ani ya zama shine rayuwar mu ya Allah. Allah ka sa Qur'ani ya haska zakatan mu ya Allah. Ya Allah, ba mu abin da ya wuce Alƙur'ani a yanzu. Ya Allah ka sa addinin mu da Alƙur'anin da muke gani, Allah ka sa ya zama to su za su fidda mu daga cikin ƙangi duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka, waɗanda ka yanta a cikin wannan watan, Allah ka sa muna daga ciki ya Allah. Allah muna roƙonka, aikin da muka yi a wannan watan, Allah ka sa amshashe ne ya Allah. Allah kar ka sa gobe kiyama in mun je mu yi nadama, mu yi takaici da abin da muka aikata. Ya Allah muna roƙonka, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya, waɗanda Allah ya amshi ransu Allah gafarta musu. Mu da muke kan rayuwa, Allah ka gyara zamanin, ƙara mana lafiya. Allah ka ba mu zai iske su. Allah kare mana ƙasashen mu ya Allah. Da abin da muke ji zai tada mana hankali a ƙasashen mu, Allah muna roƙonka, Allah kai mana katangar ƙari da makiya ya Allah. Allah ka wargaza makiyan mu, kai mana maganin mahasada ya Allah. Muna roƙonka, matasan mu Allah ka bi su hanya ta gari ya Allah. Matasa in sun gyaru, gari zai zama na lafiya. Matasa in sun faɗare, Allah ba wanda zai iya zama ya ji daɗi. Allah kare mana su, ka ɗauka mu duniyar lahira, ka ba mu kwanciyar hankali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an, Allahumma arhamna bil Qur'an واجعلنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا من ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحد من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرته في الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارفعنا مكانا عليا، اللهم ارفعنا مكانا عليا. اللهم استر عورتنا وأمراتنا، اللهم استر عورتنا وأمراتنا. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وسائر أعمالنا. اللهم اشف مرضانا ورحم موتانا، اللهم اشف مرضانا ورحم موتانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.